Matar Hariji kashi na 13.
Murmushi Ruki ta yi tana yin ƙasa da kanta, ranta fal farin ciki ta ko'ina ya rufe ta. Miƙe Alhaji Maccido yana cewa, "Bari na wuce kamfani, ina da meeting ƙarfe 10." "Ok Daddy, safe journey," Ruki ta furta cike da wayewa da rashin tarbiyya irin nasu. Ɓangaren su Hannatu kuwa wuraren ƙarfe 9 ne ta fara motsawa tana farkawa daga doguwar baccin da ya ɗauke ta. A gajiye a kuma kasalance ta fara ware idanunta a hankali tana duban bedroom ɗin da kallo tamkar wacce a yanzu ta soma ganin kanta a ciki. Sosai take jin kanta na mata nauyi ƙwarai, ga nauyin jikinta na wannan jibgegen halittan. Bin bedroom ɗin take da kallo, nan take abubuwa suka dawo mata. Wayyo ni Hannatu, wannan wace irin rayuwa ce na shigo ni? Wannan wani irin mutum ne mara tsoron Allah? Ka cuce ni saboda ka yi amfani da raunina. Ni ba kowa ba ce kuma ba 'yar kowa ba ne, amma Allah na so na. Ka cutar da ni Yazid, ka cuce ni, ka lalata min rayuwa. Kuka ta fashe da shi mai ban tausayi da tsuma zuciya, kannan ta kai hannu tana gogewa, daidai ta ji an murɗe handle ɗin bedroom ɗin. Shigowan Yazid sai da ta ji gabanta ya faɗi. Ko ina na jikinta ya kama rawa karkar karkar. Isowa ya cikin takunsa mai kama tafiyar sassarfa, hannunsa cikin aljihunsa na wando don shiga suit ya yi. Yanda yake tamkar ba haihuwar Najeriya ba, ko da yake kusan haka ne tunda ya kwashe shekaru 10 ma fiye a abroad. "Sorry dear, ya jikin naki?" Yi magana tamkar wanda bai mata wani abu ba na azaba. Domin hannunsa yana kaiwa yana shafa gefen kuncinta, idanunsa na kan ƙwayar idonta. Yanda yake son su haɗa idanu amma sam ta kasa yin haka, sai dai hawaye da ke gangarowa a kuncinta. Ƙasa yayi da idonsa yana kallon cinyoyinta kannan ya furta, "Bari na duba na gani." Ya furta yana kwantar da ita tare da son buɗe ƙafafunta. Matsewa ta yi tana ƙoƙarin fashe masa da kuka, amma sai dai cike da muryar rarrashi tamkar ba shi ba ce, "Sorry, babu abin da zan miki. Ina son na ga ciwon ne. Sir Yazid ya ji miki rauni. A yi min haƙuri, wurin ne da daɗi. Sam na mance duniyan da nake idan na ji Hajiya Babbata a ciki, but kina da daɗi na daban Hanna. Kina da daɗi," ya furta yana mai kai hannunsa tare da shafa wurin cikin salonsa. Limshe ido ta yi duk zafin da take ji, amma a wannan karon ta ji daɗi da sauƙin zugin gurin. Tabbas ba dan wani tunani da ya ba, da kuwa a yanzu bai ƙi ya ƙara siɗi ba. Cikin wata irin murya da bata taɓa jin irinsa da shi ba, ya furta, "Please, anjima idan na dawo za ki bari na yi? Na fara tun dare sai asuba." Taɓa baki Hannatu ta yi tana fashewa da kuka cikin rauni ta furta, "Umma na nake son gani." "Wayyo Allah, it's okay, it's okay," ya furta. "Ki ci abinci ki yi ƙarfi da jikinki, yau zan kai ki gurin ummanki, amma sai kin min alƙawari idan mun je za ki dawo gare ni. Sannan ki min alƙawari ko kin samu wata dama ba za ki guje ni ba Hanna. Wallahi daga lokacin da na sake na ji duk duniya ba zan iya zama da kowa ba sai ke." Yanda yake magana ya bata mamaki, amma har ga Allah kallon azzalumi take masa. Wannan ya sa sam maganarsa ba su samu mazauni a zuciyarta ba. Hannun shi ya kai yana shafa nononta tare da lumshe manyan idanuwansa. "Idan kin ji sauƙi anjima muna dawowa wurin Umma, za ki bar ni har asuba ko Hannan Yazid? Ba za ki yi kuka ba ko?" Yana magana cikin sigar lallashi da son yi ma yaro wayo. Gaɗa masa kai Hannatu ta yi kannan ta ce, "Zan dawo, amma ni ka kai ni gurin Umma na, ina son na ganta." "Alright, taso mu je ki exercise ki tattaka. Na fi son Umma ta ganki da lafiyarki da kuzarinki, kin ji?" Yana magana ya ɗago ta tare da manna ta a ƙirjinsa. Hannunsa ya kai yana shafa bayanta a hankali kannan ya mata raɗa, "Taho ki taka, ɗan motsa jikinki." A hankali ta fara sauke ƙafarta kannan ta ji muryarsa ya katse ta yana faɗin cewa, "No, ina zuwa, bari ki fara da cin abinci sannan sai mu miƙe ƙafafun tukunna." Komawa ta yi tana jingina da gadon kannan ta lumshe idonta tana ɗan ciza leɓɓanta, don har ga Allah ta sha wuya da tun da take a duniya ba ta taɓa shan azaba irin haka ba. Sam bata kawo a wannan duniya akwai wuya irin haka ba. Tsawon mintuna 10 tana jin motsinsa daga can inda ya aje mata duk abin da ya san za ta iya ci a bakinta. Takawa ya iso inda take, hannunsa ya miƙa mata, fuskarsa cike da murmushi. A langwaɓe Ta ɗago nata hannun don babu abin da za ta iya yi da shi. Ita ko ganin fuskar Yazid a yanzu tsoro yake bata, ba tsana ba ma. Ganinsa take tamkar dodo. Ganin yadda ta langwaɓe masa ya sa shi ‘yar dariya, yana miƙe jikinsa gaba ɗaya yana ɗaukan ta cak tare da nufar resting chair da ke falo da ita. A tunaninta barinta zai ta ci abinci, amma sai ta ga mutumin yana tattaɓa mata jiki da ya saba don baya gajiya da alama. Hannunsa na fisa fuskarta yana shafawa tare da cewa, "Kina da kyau, Hanna." Ƙasa Hannatu ta yi da ido kannan ta taɓa baki da ɗan matsalin bakinta. Kuka take son yi amma ta san ko ta yi a banza ne, wannan ya sa ta dannewa.
Ba ta yi mamakin jin hannunsa duka biyu a ƙirjinta ba yana matsa mata breast ɗinta duka biyu da hannayensa cikin salonsa. Ɗinsa ya fara tashi domin tuni Madam Joy ɗinsa ta fara miƙa, wanda ya sa idanunsa fara sauya kala zuwa ja na jaraba. Idonta ya kalla wanda ba tare da tsammani ba suka haɗa ido guri ɗaya. Ƙwalla ya gani kwance a cikinsa na damuwa. Wannan ya sa shi cikin ɗan rage sautin muryarsa tamkar mai neman afuwa ya ce, "Hanna, ki yi haƙuri please. Mijinki mabuƙaci ne, ina da yawan son ke kuma daɗinki daban ne. Please, za ki iya zama matsayar matar Hariji?" Ya furta zancen hannayensa duka na saman breast ɗinta, still yana kan wasa da ta, don haka ya fi masa komi daɗi. Ko bacci yake shi sai ya rungume mace a tare da shi yake iya yi. Hannayen nan nasa na aikin malmala nonuwanta. Ƙasa ta da kanta ta ɗan juya masa baya, sam ta kasa magana. "Ina magana Hanna, za ki iya zama a matsayar matar Hariji? 'Cause ina son ki, maganar gaskiya Hanna. Na kuma ƙara jin ƙaunarki saboda daɗinki. Hannatu is different. Ki ci abinci," ya furta yana miƙa mata haɗin salad da ya ji madara don son ta wartsake. "Ga tea, sannan akwai jollof rice sai pepper meat. Ya nuna sosai, za ki ji daɗinsa. Idan da akwai abin da kike buƙata sai ki faɗa min." Ya furta yana sakar mata murmushi. Ba tare da ta ce da shi komai ba ta kai hannuwanta tana ɗaukan salad ɗin kamar magani. Haka ta fara kaiwa bakinta. Don yunwa ce take a zazzalar cikinta. Yanda yake ta shafa mata jiki ya sa ta cikin muryar kuka furta, "Don Allah ka bar ni. Wallahi wani iri nake ji, ba na so." Ƙur ya mata da idanun nan nasa kamar gulob. Kana ya ce, "Zo ki hau jikina ki ci abincin, kin ji? Matar Yazid, yaushe ka aure ni ne wai? Ni fa ba matarka ba ce." Kallon ta yi kamar zai mata magana, sai kuma ta ga ya kawo hannunsa yana ɗaura ta bisa jikinsa. Bayan ta ya shafa yana shaƙar ƙamshin jikinta. Kannan ya kai bakinsa gefen kunnenta yana lasa a hankali tare da yi mata kiss. "Hanna, ni mijinki ne, aurenki ne, anjima Umma za ta ƙara tabbatar miki da haka. Ko me na miki, ke ɗin halas ɗina ce, sai dai kasa controlling kaina na yi gurin sarrafa ki. Kuma gashi za ki ji abin baƙo a gare ki, amma za ki koya. Ina son ki kasance kin iya." Kunyar maganar nasa take ji da kuma takaicin rashin kunya irin nasa. Ganin bata ce da shi komai ba ne ya sa Yazid da kansa ya fara bata da hannunsa inda ba musu ta amsa. Don jikinta nauyi yake mata, sam bata da kuzari. Ni kuwa na ce wannan rubjegen ya afka miki ai dole.
A haka ya lallaɓa ta sai da ya tabbatar ta ci ta ƙoshi sannan ya miƙar da ita tsaye. Yana furta, "Mu je falo na ga yanayin tafiyarki. Idan kin saki jikinki kin taka mu je gida anjima ki ga Umma, idan kuma kin ƙi to za ki zauna har sai kin warke. Maybe ma har sai kin haifo min baby boy mai kama da ke." Dam ƙirjinta ya buga. Lokaci ɗaya gumi ya karyo mata, mai da ƙwallarta ta yi tana bin sa yanda ya ce a haka har suka isa falon, shi ne har upstairs yake taka da ita. Turus ta yi tana bin wani ƙaton corridor da kallo. Ya subhanallah! Wuri ne tamkar gurin da aka tanadar don hutawa. Komai na gurin light blue ne da milk. Sai ya haske gurin sosai kuma ya yi kyau sosai. "Wash, na gaji. Zan yi bacci, jiri nake ji." Ta yi magana a lokaci guda tana kama kanta tare da dafewa. "Ok," ya furta da sauri yana riƙo hannayenta tare da janyo ta sosai jikinsa. Bakinsa ya kai yana kissing ɗin goshinta. Kannan ya ce, "I love you, dear. Kin bani farin ciki, na ji daɗi sosai." Ya furta yana mai shafa ƙasa ɗinta yana wani lumshe ido kamar wanda yake jin bacci. "Ai kin ji sauƙi ko? Please anjima idan na fara sai asuba ko?"
Yana magana yana shafa kumatunta yana wani ɗan murmushi. Kasa ce masa komi ta yi, tana ganin sa ya nufi wani two-seater da ita, a cinyarsa ya ajiye ta kamar wata 'yar tsana. Haka yake ta wasa da jikinta, nonuwanta kuwa sun sha laguda har zafi suke mata. Nishinsa ta fara ji yana sauke numfashi da sauri da sauri yayin da romancing ɗinsa yake ƙaruwa. "My Hanna, please, in yi yanzu?" Ya furta yana kama masa da ta miƙe ta yi tsaye ƙiiii. Fidda ido ta yi, kuka take son yi, wanda ganin haka ya sa shi saurin cewa, "No, kar ki kuka, na haƙura kin ji?" Yana magana yana girgiza sandan girmansa ko zai samu ta ɗan kwanta, amma fa miƙewa take.